Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 106. Sosai ya yi nisa da gidan nasu, wani ɗan ƙaramin hanya ya gani, ya miƙe. Nan ma tafiyar kawai ya ga yana ta yi, gaba jeji baya jeji, har dare ya tsaga bai samu madakata ba. Wani ƙaƙƙarfan jiri ne ya so ya yarda shi, sai ya haƙura ya nemi waje a gindin wata itaciya ya zauna. Ya dafa kanshi yana jin wata uban fargaba na mamaye shi. Shiru ya wasu 'yan mintuna yana kan tunanin cikin shi da ta ji azabar bakar yunwa tana murɗawa. Tunowa ya ashe yau ma kwata-kwata bai ci komai ba sai two cups of coffee da ya sha tun da safe. Yunwar ma haushinta yake ji yanzu. Shi damuwarsa bai fi ya san yadda zai juya akalar tafiyarsa ba ma. Don har yanzu bai cire ran zai ga matar tasa ba a daren nan ba. Hakan ya ta sake-sake a ran shi. Jin wajen ya daɗa natsuwa, dabbobi da tsuntsaye sun fara fitowa, Nashwan ya ji tsoro ya kasa barin wajen. Ƙarshen ta a nan ya lafe yana jiran wani ƙarfin gwiwar da za ta taimaka masa ya kutsa cikin jejin. To zaman da bai iya yi ba kenan. To top it, duk jikin shi raɗaɗi yake masa na ciwon cizon ciwon ƙwari da mugayen sauro. Bai ko iya rintsawa ba, ya miƙe tsaye na korarsu ko zai sami salama kan ya ce wani abu ya ga wai har safiya ta yi. Hankalinsa ne ya tashi sanin cewa fa ko sallan isha'i na jiya bai yi ba, kuma ya san bai ga wani mafakan ruwa ba da ya taho. Ya kalli ƙasa ya ga duk ciyawu ne, babu ma ƙasan da za ta yi masa taimama. Daga kansa sama ya rinka lura da movement ɗin tsuntsaye, can ya shiga bin direction ɗinsu. Fannin Zaira kuwa, farkawarta na fari da suratayyan mata ta soma jin karo. Ta shiga buɗe idanunta a hankali, ta soma ganin kanta kamar a wani waje. Tana ƙarasa buɗe idanunta ta ganta a cikin wani ɗaki. Tsayawa ta tana ƙare ma ɗakin kallo cikin gigin farfadowa, ta ga kamar ko ina a wajen a kimtse yake. Niya mama, mama! Sai ma yanzu ne Zaira ta lura da budurwa da ke tsaye a kanta wacce ta yi waje da gudu tana kwalala farfadowarta. "Mama, budurwai, mama, budurwanki ta farka, ta ga ta can ta buɗe idanunta." Within second Zaira ta ga wasu dalla-dallan kyawawan 'yan mata wanda ba za su wuce 18-19 ba. Su kusan su tara suka shigo ɗakin, kuma duk a tare suka zuba mata idanu suna kallonta. Zaira kusan rikicewa ta, she have to pretend that she is not yet back into her right sense. Don tun da aka halicce ta bata taba ganin dogaye kuma kyawawan 'yan mata masu curvy slim shape da kuma zololan baƙin gashi kamar na sadakar yalla ba sai a nan ɗakin. Gashinta ci gaba da kalla don dukkaninsu sun ci uban ado ne da dogayen abaya, amma ba su ɗaura ɗankwali a kansu ba. Wani malalan gashin yake a jikinsu, gashin da bala'in sheƙi, ga uban tsayi kamar ba nasu ba. Lullumshe idanunta ta shiga yi tana jin yadda tsananin tsoron su yake shigarta. Kaf ta kalli fuskokinsu amma bata ga mummuna ba, kuma bata ga wacce tafi wata kyau ba. That is when she know is officially ta san hala ta faɗo ne ma cikin 'ya'yan aljannu. Kuka ta fashe da shi a can cikin zuciyarta, tana jin tsananin da na sanin rabuwa da mijinta. 'Yan matan ba su ce mata komi ba su ce mata komi ba, sun jerun mata ne don ta kalli tsaban kyansu da annurin da ke haske a yanayinsu, tun daga zuciyarsu har kan kyawawan fuskokinsu. Zaira ta lumshe idanunta kenan tana neman kawo Ayatul Kursi, sai carab wata mahaukaciyar mata ta shigo.
A firgice ta buɗe limsashin idanun nata, tana jin yadda 'yan matan nan suka haɗe bakin su wajen guda, suna yi ma wannan matar kirari da wani yaren da bata taɓa jin irinsa ba. Nan da nan Zaira ta ga matar ta sallame su kaf sun yi waje. Waje ta nema dab da ita ta zauna. Zaira ta yi maza ta ja jikin nata nesa da ita kaɗan, jin yadda ta kasa samun natsuwa ga tsananin tsoro da bugun da zuciyarta yake mata. Matar ta yi mata yare, ta yi mata yare, can ta ji shiru. Zaira bata ce uffan ba. Sai can ta shiru ta ce, "Sannu ko 'yan mata, daga ina kike?" Zaira ta buɗe baki kamar abin kirki za ta amsa magana, wani matsanancin kukan tsoro ne ya riga magana fitowa. "Don Allah ku yi haƙuri ki nuna mini hanya in koma wajen da na fito. Ni ban san ko ina a nan wajen ba. Don Allah ku yi haƙuri ku taimaka mini." Matar tana ta kallon ta, can ta ga kukan ya fara tsanantawa har da 'yar shekanta. Tun a nan matar ta gane ba ta gane bata kawai ta yi, kuma ta ruɗe ne, gani take kamar su ba mutane ba ne ba. Haka matar ta zauna ta rinƙa lallashinta, tana mata bayanan kansu a matsayinsu na mutane kamar ta kuma na matsayinsu na mutane kamar ta, kuma musulmai ma. Da ƙyar har sai da Zaira ta shiru. Nan ɓoyayyen garin wani babban basarake ne wanda tsabar tsafin shi da ƙarfin mulkin sai sa suna zaune ne a tsakiyar dajin nan da mutanensa, amma sai wanda Allah ya nufa kawai yake ganin su. Sau dubu sau dubu sojoji sukan wuce wajen da mugayen nufi da bama-bamai da kayan yaƙi, amma ko sun zo ta nan fili kawai za su gani, za su yi ta gani ba gari ba. Garin ta shafi shekara da shekaru, ya shafi shekara da shekaru, ƙarni bayan ƙarni. An ce mutanen suna wajen nan lafiya, suna kuma rayuwarsu da al'adarsu da sarkinsu mai suna Sarki Hamusa. Sai dai shi Hamusa bai hana kowa zaɓen addini ba, don kuwa bokanyarsu ta daɗe da gaya masa in har ya yaƙi musulunci a garinsa, to musulunci ne za ta kawo ƙarshen mulkinsa da garinsa da kaf zuri'arsa. Duk da haka a garin bai fi tsirarru da suke addinin ba, don gaba ɗayansu sun fi ta'allaka ne ga al'adarsu wanda ya mugun kama da na Fulani da Indiyawa. Ƙarshen kyawun halitta in kana nema to za ka samu a garin. Shi ya sanya bisa al'adarsu Sarki Hamusa yakan auri mata tara kowane bayan shekara 9. Kuma duk wacce ya zaɓa shi kenan, sai dai a hau shirya ta. To wannan matar ita ce babbar basarakiyar fadarsa da take da alhakin shirya masa dukkan 'yan matansa kafin ranar bikin auren. Tun daga ranar da sarki ya gama nuna zaɓinsa na mata taran da zai aura, kaf za a raba su da iyayensu ne a kawo su nan gidanta. Ita za ta yi ta kula da su har ranar biki. Matar kamar wata bokanya haka take a fuska, tana da jiki da cikar haiba, duk da dama farar fatarta ba sosai ba ne ba, kwalliyarta irin na asalin matan Kanurai ne. Hannunta da kafafunta sun ci ubansu sabit, haka ma wuyanta. Wasu manyan sarƙoƙi ne zolaye har ƙasa irin na al'ada, tana da head crown da naɗin gammo na musamman. Sosai matar ta zauna tana rarrashin Zaira, har za ka rantse ka ce tuntuni ta santa ne a wani waje. Ta ce mata ta yi shiru ta daina kuka, duk ta fahimce ta, amma ba za ta iya taimaka mata ta bar garin nan a yanzu ba har sai ta daure ta yi wanka ta ci abinci. A dan dole Zaira ta amince, aka haɗa ta da wata daga cikin kyawawan 'yan matan, sunanta Fatima. Ita Fatimar bata cika magana ba. Ita ta kaita wani waje killatacce ta wankanta mai shegen daɗi da ruwan zafin su mai daɗi. Duk da haka ba shi ya hana ta ɗingishi da jin zafi zafin da take ji a ƙasanta ba. Sosai yake nunawa, sai ta bige da nuna musu alamar kamar ciwo ta ji da ta faɗo cikin ruwan. Tana zama ta ga an kawo mata sabbin kaya masu kyau an bata. A baya ne da ya mata ɗas-ɗas, bata ɗaura ɗan kwalin shi ba, ta kife kawai a kanta. Lafiyayyen abinci aka kawo mata na al'adarsu. An yi shi ne da riɗi da kuma jajjagen naman kaza da dafaffen waken ƙananan da dafaffen waken kanannaɗe yana ta ƙamshi mai man alayyadi. She don't know ko yunwa ne ko tsabar daɗin abinci ne, amma sosai ta ji abincin, ta ci naman sosai har sai da ta ji kamar ta dawo cikin hayyacinta.
Hankalinta ya daɗa kwantawa ne da ta ga yanayin da ake hulɗa a cikin gidan irin na musulmai ne, sannan dukkan 'yan matan nan kowace da aikin da take yi, suna hirarsu gwanin ban sha'awa. Tunda ta yi sallah zazzaɓi ne ya rufe ta, bacci ne ya yi awon gaba da ita. A hakan ta takure cikin jin matsanancin tsoro. Washe gari tana farkawa ta ji duk ta kasa koda motsa wani gaba ɗaya a jikinta, kamar an sake caccaka ko ina a ƙasanta. Haka ta dinga ji, bata ma san sadda ta fara hawayen tausayin kanta ba. Fannin Nashuwan kuwa haka ya dinga bin tsuntsaye da zumman cewa su za su kai sa inda zai ga ruwan da zai sha har ya yi alwala. Ya fi awa 3 yana tafiya, ƙarshe a hanyarsa na isa nan ya ci karo da wasu motocin sojoji guda shidda suna tururuwar fita. Shi bai ma damu ba, don haka bai yi tunanin ya laɓe ya ɓuya ba. Duk ya ɗauka wucewarsu suke yi, can kuma ya ga duk sun tsaya. Wani katon soja marine ya sauka ya sauko ya taho wurin shi. Ba jira aka sa ya kwanta flat a ƙasa. Ana tambayarsa daga ina ya fito, ya shiga amsa. Tun kafin nan babban ogansu ya sako da wani zololan dorinarsa mai baki uku. Ya sako sanda ya masa 20 strokes a duwawun shi masu kyau. Kafin ma ya umarce shi da ya tashi tsaye, ya kalle shi da ƙyar Nashuwan ya miƙe tsaye yana kallon sa, tsabar raɗaɗin zanar da ya gauraye jikinsa. Sai ma yanzu ne ya gane su da kyau, ashe marine military gang ne. Sai bai sha mamakin zane shin da aka yi ba, tunda an ce a duniyar sojoji babu wanda ya kai su mugunta. He automatically explained himself ma ogan nasu, wanda ya yi gum kamar bai jin shi ba ma, ba jin shi yake ba. He just warning him to leave that place. Ya tabbatar masa cewa muddin suka sake haɗuwa a nan sai ya karya kafafun shi. Nashuwa har ya bar wajen, a ran shi yana tafiya yana jan Allah ya isa ma wannan sojan. Sosai ya riƙe sunan shi a brain din shi, Major Khaldun Sa'ud Hamud of the USMC. Ya kudura a ran shi in har ya bar nan lafiya da matarsa, wata rana sai ya nuna mai shi waye ne. Da raɗaɗin bulalan duk a jikinsa ya ci gaba da bin hanyar tsuntsayen. Nan kuwa sai da aka yi ca akan Zaira game da ciwon da take ɓaɓɓoyewa a ƙasanta, sai da matar ta ɗauke ta cancak da kanta ta tsoma ta a bahonsu na ruwan zafi kafin duka suka fara gane halin da take ciki na ainihi. Ba ƙaramin noƙewa ta yi ba, don ba ƙaramin kunya hakan yake bata ba. Ga mutanen da saurin sabawa da bakon mutum, suna sane da cewa duk wanda dodonsu ya jefo shi cikinsu is harmless kuma zuciyarsa babu cutarwa, but still barbarism ɗin da ke jikinsu yana bala'in nunawa a yanayin su da yadda suke kallonta kamar za su cire hanjin cikinta. Sai kaga suna yin abu kamar na mutanen da ba su da wayewa da ilimi sai al'ada. One time duk mutanen suka fara acting kamar sun santa, wasu su mata magana cikin zolayar su kamar faɗa-faɗa, wasu kamar tsokana, wasu su yi na rarrashi. A haka Zaira ta ɗauka dukkan su 'ya'yan matan nan ne. Sanda matan da kanta ta yi mata bayanin cewa ba ta da alaƙa da kowa a cikinsu. Dukkan su sabbin 'yan matayen da aka zaɓa ma sarki ne waɗanda za a masu shirin amare na al'adarsu, kuma nan da gangarawar satin nan bikin su ne. Zaira ta sha bakar mamakin jin haka, sai ta ga duk sun saje da juna, ba wani kishi ko wani faɗa, da alama kowace ta gamsu sosai da yanayin al'adarta. Haka 'yan matan suka dinga cakalkalar ta akan ta gaya musu labarin mijinta, amma haka ta ki cewa komai. Ita matar ta fahimce ta sosai tun daga kan lafiyarta na farko ma, kan tafiyarta na farko ma da ta gani ta gane so. Bayan ta yi mata wankan dolen, a nan ta san Zaira farin ganawa da farin ganawa ce da namiji. Ai ko wani hali mace take ciki, a kowane hali mace take ciki takan gane, don ta daɗe tana wannan cikin har ma aikin, har ma sarautarsa aka bata a garin. Tunda ta yi ma Zaira wankan, Zaira ta dinga kumshe kanta a ɗaki, ta ƙi sam tana haɗa idanunta da su. Da haka matar ta yi ta amfani da hikimarta ta rinka lallaɓa ta akan ta zauna a gama warkar da ita kafin su nuna mata hanya ta tafi.
A cewar ta, bayan auren sarki nan da kwana kaɗan in aka kai 'yan mata, ta yi mata alkawari ita da kanta za ta raka ta su je jeji har sai sun samo mata mijinta. Out of no choice Zaira ta shirya zama a jikinsu, ba dan ranta ya so ba. Kyautatawarsu da kula da kyan halinsu ne is beyond words. A ranar sai da suka sa ta sake jikinta, sai ta sassake jikinta da su don dole. Sai dai ita ba ta fita ko ƙofar ɗaki sai in an sa ta dole. Nashwan ya bi tsuntsayen nan amma bai samu ruwa ba. Gashi sosai sun ja shi inda babu komai sai ikon Allah. Tsabar yunwa da ke damun shi har wani layi-layi yake. Wani fruit ɗin tsamiyar biri da ya gani bai ma san shi ba. Haka ya ringa tsotsa, can ya nemi waje ya kwanta. Baccin wahala ne ya ɗebe sa. Yana cikin baccin aka fara ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Dukan ruwan nan akan shi ya sauka. Sai da aka gama ya samu ya iya abin da zai yi akan shi ne ya rinka masa ciwo har bai ma samu damar barin wajen akan lokaci ba. Gashi da tsinannen naci da taurin kai, don har yanzu bai rusuna da tafiyar ba, ko don lafiyarsa jikinsa bai ji zai daina ma neman ta ba. Gaba ɗaya hankalinsa da zuciyarsa yana ya ta'allaka ne akan inda zai samo matarsa. Wani hanyar ya gani still ya fara bi, yana ta tafiya har Allah ya sada shi da wani fatake. Irin yaran nan ba sa ma magana don sun san babu mai jin irin yaran su, amma sukan yi ƙoƙarin gaya ma mutum in akwai hatsari a inda zai je. To wannan mutumin ne ya rinka ɗora shi akan hanyar da ta billo da shi har cikin wani ɗan ƙaramin gari. A nan kuma tun da sassafe ake ɗaura wasu kattun tukwane akan wuta mai ci sosai, inda basarakiyar matar nan take tafasa wasu saiwoyi da take ɗebowa a jeji. Haka in saiwa na farko ta dahu, za ta ɗebo shi a ƙwarya ta ba kowa ya sha da ɗumi-ɗuminsa. Haka na biyu, na uku, kowannensu bisa ƙa'ida da lokaci. Wasu saiwoyin suna da zaƙi, wasu kuma kamar ruwa fatak fatak, wasu na da yaji yaji. To yawanci Zaira tana ɗaki matar take haɗe haɗen amaran. A haka in ta gama da su take sa ta a gaba ta yi mata irin nasu wankan da rusunar da jinyar da sunan jinyar ƙasanta. Zaira da ta ji haɗe-haɗen kayan al'adunsu da tsimaman ruwan zafi tun a wannan ranar, ba a yi nisa ba ta ji har ta fara tafiyar ta lami lafiya ba tare da ta lura ba. Da yake ma abin sun yana gauraye ne da camfe-camfen al'adarsu da spirit da ke tare da su. Wani bin ita kanta Zaira haka kawai za ta fara jin kamar ta daɗe da sanin su. Duk rashin sakewa da maganar nan, in aka zo wajen wanke su da tsuma su, to sai ta ga har ta wanye sun yi ta shan hira. Har yau 'yan matan nan suna so su ji labarin mijinta, duk da dama ta ƙi samta ce musu komai a kansa. Takan rufe hakan ne da kunya, amma har can cikin ranta she is dying mercilessly to know and hear from him. Sosai ta damu da ta ji halin da yake ciki. She never know that dukkansu ba sa jin yarenta, kawai ikon tsafin garinsu yake ba su damar yin magana da yaren wani bako wanda ba su taɓa ganinsa ba. Shi kuma bakon har yana ɗaukowa ko dama can yarensu ne, duk sadda suka batar da ita a nan za su daina jin nata, ita ma haka ba za ta sake iya tuna komai game da su ba. 'Yan matan kaf suna son ta ne saboda a ganin su bata da wata maraba da kamanninsu da yanayinsu. Ita kuwa Zaira gani take sun mafi ƙarfinta a kowane fanni ma. Shugaban cikin su Farida ita take ba da Zaira asalin bayanin amfanin abin da ake musu. A cewa ta sarkin garin su tsaban ƙarfinsa a gado baya kwana da mace ɗaya, don haka dukkan su tara a dare ɗaya zai kwanta da su. Shi yasa shi kansa bahon da ake musu wankan wani bishiya ce ta sirri da aka kafe cikinta, aka fafe cikinta, aka dafe ta da kayan gyara na al'adarsu. Duk sanda suka zauna ciki shi ma yana ba da gudunmuwa wajen ƙara ma jikinsu lafiya da ƙara ma ƙasarsu zaƙi. For good 4 days ana musu wankan tsimi ne, inda mace za ta shiga ruwan ɗumin a tsiraran tanna har ko inanta ya ji aphrodisiac bath ɗin nan. Daga nan a bi a goggoge musu jikinsu da madara da kurkum.
Natural steaming da olive coconut organ da ake yi ma suman kansu da 'yan mata da yamma. Dukkan su in sun yi wanka haka za a yi musu siracen hayaki da zai bi ko inansu daga ƙasan farjinsu har cikin suman kansu. Zaira har ta haddace ire-iren ababen da ake musu don tana bala'in tsoron duk wani abu da za a haɗa shi da tsafi a jikinta, amma sai bata taɓa gani ba. Duk abin da suke sawa sukan nuna mata bishiyarsa ko kuma ganyensa in suka fita. Ba ta sani ba ashe basarakiyar nan tana hankare da hakan tun ma Zaira bata fara tunanin hakan ba. Sukan yi abubuwansu a ɓoye da yawa wanda Zaira tana gidan amma ba za ta taɓa sani ba, kamar ma shafe mata idanunta suke yi su yi abinsu na al'ada. Alto a cikin 'yan matan kaf mutane uku ne ta gani daga cikinsu waɗanda suke yawan jan ta su yi sallah, da alama su ne kaɗai musulmin ciki. Fannin Nashwan kuwa, tun da ya faɗa wancan garin da ya daga ya faɗa hannun wannan sai ya faɗa hannun wancan for good 4 days ɗin nan da zaka ga kawai zagayawa kawai yake yana describing ɗinta ma mutane, ko da za a ce wani ya ce masa ya ganta. Wasu ma sai dai su yi wasa da hankalinsa, kuma da alama ma waje ne ƙarshen borderline na jejin. A nan gidansu kuwa, da sassafe jiya Mr. Mahadi ya sako daga jirgi ya zo jejin neman su da neman su. Da yake ya taho da cikakken shaidar da zai daɗa nuna ma sojojin cewa Nashwan mako ne a jejin, yasa har aka haɗa shi da sojojin army guda uku su zama tare da shi. Da dukkan sauran kayansu da wayoyinsu da aka yi seizing aka damƙa masa. Ganin kayan ma kawai yasa Mr. Mahadi ya gane cewa Zaira bata ji saƙon Wafiya. Bai so haka ba kuwa. A tunanin shi in ya maida su gaban Wafiyar a sauƙaƙe komai zai warware kuma ya zo da sauƙi. Gidansu straight aka kawo sa, a fada aka bar sa ya yi kwana ɗaya shi kaɗai. A yanda ya zo ya ga ko ina a buɗe a wangale, ya san tabbas ba lafiya ba. So washe gari kwana na biyar Mr. Mahadi ya nemi jin labarin inda suke. Da ƙyar ma aka samu waɗanda suka ba da shaida cewa an gane Nashwan ɗin ya fito da daddare wai yana neman matarsa. Hankalin Mr. Mahadi sam ya ƙi kwanciya da jin haka, amma babu yanda ya iya, haka ya koma gidan ya zauna ya jira bisa umarnin ogansu da ya ce zai sa a nemo su kafin yamma a dawo da su, tunda su sun san sirrin dajin su. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.